Amma ga tambaya, wai menene ake cewa girman kai? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana girman kai. Dan karka ga wani ustaz ya wanke rigarsa kalkal, ta sha sitati, ya sa hularsa zanta bukar, yana dan takawa, yana dan tada gura, kace kaga idan da malam yake magana akan su masu shegen girman kan tsiya. Yanzu in ba girman kai ba, yanzu wannan rigar nawa aka dinka ta? Ba riga take nuna girman kai ba, ba hula mai tsada ke nuna girman kai ba, ba na gina gida mai tsada ke nuna girman kai ba, ba na sai mota mai tsada ne alamar girman kai ba, ba shi ake cewa girman kai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana girman kai rukunai guda biyu yake da shi, yana da shika-shikai guda biyu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce alkibiru badarul haq wa gamdun nas. Abinda ake cewa girman kai, kin karɓar gaskiya. Ga gaskiya kana gani a hili, gaskiya ƙarara, amma ka ce ba za ka karɓa ba. Malamai da yawa sun halaka saboda girman kai. Ya ba da fatawa da kuskure, a ce ya gyara, ce caɓi almajirai sai su rena ne, tun da dai ta riga ta tafi, billahi lazi ta tafi kenan. Ya halaka kuma ya yi mai ya halakar. Dan me ba za ka dawo ka gyara ba? Wa ka fi daraja cikin magabata da suke ba da fatawa su dawo su sake sawa a yi shela, watakila ma almajirinsu ne ya gyara musu kuma su karɓi gyaran? A'a, ga gaskiya kana gani, masu mulki da dama sun halaka saboda wannan, masu kuɗi da dama sun halaka. Ya za a ce yaron gidansa ne zai ci shi gyara? Ai bai isa ba, bai kai ba. Al'umma da dama ta halaka. Ya za a ce malaman yara ne, yara za su zo su koya mana addini? Ya za a ce malaman baƙi ne daga wata duniya suka zo za su koya mana addini? Mu nan bamu da shi ne? Mu to mu dan mu. Shi girman kai, wato daga lokacin da kace ba za ka karɓi gaskiya ba, alhali gaskiyar ta tabbata, ko saboda raina wanda ya kawo gaskiyar, ko wani dalili mai kama da haka, ko kallon matsayinka, to ka cika rukuni na girman kai. Idan ana neman mai girman kai original, not photostat copy, to kai ne. Rukuni na biyu shine gamdun nas, wulakanta mutane. Duk inda mai girman kai yake za ka ga ya rena mutane. Kowa bai cika ba sai shi, kowa bai iya ba sai wa? Sai shi. Kowa bai san yadda ake yi ba sai wa? Sai shi. Kowa bai kai ba sai wa? Sai shi. Dan mazhabar shedan kenan. Za ku ji mazhabar a yau akan mimbarin nan da yardar Allah. Wannan shi ma rukuni ne na girman kai. Ka ji babu wanda ya kai sai kai, ba cikakke sai kai, kai fa kai ne kai. Who are you? Kai din kai wane ne? Wato girman kai yayi kama da irin dogon karfen nan da masu kafafen sadarwa suke kafawa a gari, da turanci muna ce masa antenna. Ai akwai shi a nan Duwala, irin dogon karfen nan. To girma, na'am, da Faransanci ma an ce sunan ɗaya ne, nan ma antenna ake cewa. Na'am, idan ka hau kan irin wannan dogon karfen, idan ka kallo ƙasa, ya kake ganin mutane? Yan ƙanana ƙanana. To haka mai girman kai yake kallon mutane. Matsiyaci, ka fi shi tsawo fa, amma haka yake ganin ka saboda girman kai da faɗin rai. To ba nan gizo yake saka ba. Yadda daga can saman ya leƙo ke ganin mutane ƙanana, to su ko mutane daga nan ƙasa in sun daga kai, ya suke hango shi? Ɗan ƙanƙani kamar ya tantabara ko? To yadda shi yake ganin mutane yan ƙanana, to su sun gan shi kankanta ma yana kallon su jakuna, suna kallon sa karmami. Ya raina mutane, su kuma mutane suna ganin shi da shi da banza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi yasa duk inda mai girman kai yake, sai kaga mutane ba sa girmama shi, ba su mutunta shi. Allah ka gafarta mana.
وعلى صحابته جميعا والأولى.
Keep on watching ARTV, the voice of Islam.